Abin da ya sa muke so mu hulɗa alaƙa da ƙasar Rasha, wato don ci gaban Nijar da kuma haɓaka tattalin arziki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar wato na mulkin soja, ya fito ya magantu akan raɗe-raɗin da ake cewa sun janye alaƙa da Amerika, sun ɗaura alaƙa kuma da ƙasar Rasha, wato ƙarƙashin jagorancin shugabancin na mulkin soja. Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya fito ya yi wannan bayani ne sakamakon ganin yadda Amurka da ƙasashen Faransa da Ingila suke nema su mayar da ƙasar Nijar kufai ta harkar tattalin arziki. A bisa haka ne ma ya ga ya dace ya fito ya yi bayani akan me ya alaƙarsa da shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin, akan zarge-zargen da ake cewa sun hamɓarar da Faransa da kuma Amerika da ma Ingila akan sun kore su daga ƙasar Nijar ɗin, sun janyo Vladimir Putin wato don ya agaza musu, ya taimaka musu a wannan yunƙuri na ci gaba da suke so su kawo ƙasar Nijar ɗin. Tun dai lokacin da aka janye ma ƙasar Nijar ɗin takunkumi, wato ECOWAS suka fito suka yi wani bayani kan cewa su ba za su buɗe bodar su a yanzu ba sai sun cimma wasu yarjejeniya tsakaninsu da ECOWAS ɗin. ECOWAS ɗin kuma tun a sati 2 da suka wuce aka buɗe wa Nijar ɗin wato bodar ta. Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya fito ya ce muddin suka haɗa hulɗa da wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, to za a samu gagarumin ci gaban da ba a taɓa samu ba, sakamakon ƙasar Rasha ƙasa ce mai tausayin talakawa mai kuma son ci gaban al'umma. Haka ne ma ya ga ya dace a kan a su wato su haɗa alaƙar hulɗar diflomasiya da ma kasuwanci da kuma tattalin arziki yadda za a ciyar da ƙasashen biyu gaba. Wato ƙasar Nijar za ta amfana da Rasha, ita ma kuma Rasha za ta amfana da ƙasar Nijar. Haka ne ma ya sa a makon da ya gabata Firaministan Nijar ɗin wato Abdurrahman Laminu ya fito yake jawabin cewa muddin aka haɗa wannan alaƙar guda biyu, to ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. A bisa haka ne ma shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani yake cewa sun yi watsi da Faransa ne sakamakon shekara da shekaru Faransa tana dakusar da ƙasar Nijar, sai ta za ta yi yunƙuri na ta kawo wa al'ummar ta ci gaba, sai ƙasar Faransa da ta raine ta sai ta dakushe ta. Idan muka ɗan koma baya kaɗan, tun lokacin da aka hamɓarar da Muhammad Bazoum daga kan kujerar mulki, Abdurrahman Tchiani ya ɗare kan kujerar mulkin ta soja. Haka ne ma ECOWAS ta cire musu, ta garkame musu wato bodojinsu tsakaninsu da Najeriya da masassan ƙasar, da kuma cire musu wutar lantarki. Dama alhali Najeriya ce tun wata yarjejeniya da aka yi take ba Nijar wutar lantarki, amma yanzu Nijar ta dawo, a Najeriya ta dawo da Nijar wutar lantarkin ta kuma ta ɗage boda. Sai dai su kuma Nijar ɗin har yanzu su ba su buɗe bodar tasu ba. Haka ne ma suka ke ganin in suka ɗaura hulɗa da wato Rasha, za su samu gagarumin ci gaba mai ɗorewa wadda za su kafa wutar lantarkinsu ta kansu, kuma za su kafa masana'antu, harkar noma za ta ƙara ƙarfi sakamakon suna da ƙasar noma. Sai dai kawai rashin jajircewa ne da kuma yadda Faransa ta ke mayar musu da abubuwansu baya. Amma da zarar sun haɗa hulɗa da Putin wato shugaban ƙasar Rasha, wato komai zai samu a ci gaba. Talakawa za su mori wannan mulki da suke yi na soja, saɓanin wasu yadda suke ganin cewa mulkin demokuraɗiyya ya fi mulkin soja, wasu kuma suna ganin mulkin soja ya fi demokuraɗiyya. Kuma dai menene, nan gaba kaɗan za mu tabbatar da wanne ne ya fi. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka wato Mahaƙa TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.